Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a 11 ga watan Almuharram shekara ta 1448 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan Yunin shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun waye gari lafiya. Matashiya TV ta sake horas da rukuni na biyu na matasa mata ƙananan sana'o'in hannu domin su dogara da kansu. Matashiya TV ta sake horas da matasan ne a ranar Alhamis, inda aka horas da su sana'o'in hannu da suka haɗa da shampo, shower gel, Izal da kuma car wash. Shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila ya ce gwamnatin tarayya za ta sake duba mafi ƙarancin albashin ma'aikatan gwamnati domin ya yi daidai da tattalin arzikin ƙasar. Gbajabiamila ya bayyana hakan ne a lokacin da yake jawabi a birnin tarayya Abuja a yayin taron gudanar da ayyukan gwamnati na shekarar 2026 wanda aka gudanar. Ya ce gwamnati ta gano cewa mafi ƙarancin albashi na naira 70,000 a halin yanzu wato baya isar ma'aikata. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya kafa kwamitin bincike kan mutuwar ɗalibar makarantar St. Louis domin binciko musabbabin da ya kai ga mutuwarta. Hakan na ƙunshe ne a wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a ranar Alhamis, inda ya ce kwamitin zai yi aiki ne ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ilimi na jihar Kano Gwani Alhaji Ali Haruna Makoda tare da mambobin kwamitin takwas. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya ce shaye-shayen miyagun ƙwayoyi ne ke jawo kusan kashi 80 cikin ɗari na matsalolin tsaro da ke addabar jihar, yana mai bayyana matsalar a matsayin babbar barazana ga makomar matasa da ci gaban al'umma. Gwamnan ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis a wajen taron da aka shirya domin tunawa da ranar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta shekarar 2026, wanda aka gudanar a ɗakin taro na Cibiyar Nazarin Alƙur'ani da Ilimi ta Sultan Maccido da ke Sokoto. Rundunar 'yan sanda a jihar Kebbi ta kama wasu mutane huɗu da ake zargi da hannu a rikicin manoma da makiyaya a garin Gulma da ke ƙaramar hukumar Argungu, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar mutane takwas. Rundunar ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da kakakinta SP Bashir Usman ya fitar a ranar Alhamis, inda ta ce nan ba da jimawa ba za a gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu. Masu kallo da sauraron mu, duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.